الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan Disamba kenan, ma'ana 1 ga watan 12 shekara ta 2002 miladiya. Je idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran, wato sura ta uku a jerin surorin Alqur'ani daga sama. Yau kuma za mu tashi wato ainihin farkon aya ta 10. Kafin haka akwai mai tambaya da ya ce ya taɓa ji na faɗa a cikin wani kasas na cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam lokacin da zai yi wuturi raka'a uku yakan yi ta ɗaya daga cikin sufofi guda uku, ko dai ya yi raka'a biyu ya yi sallama sannan sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ya yi sallama, ko kuma wani lokacin ya raka'o'i guda uku a haɗe ba zai zauna ba sai a ta ƙarshe ɗin ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama, ko kuma ya raka'a biyu ba zai sallama ba sai ya tashi sai kuma ya kawo raka'a ɗaya sannan ya zauna ya tahiya kuma sai ya yi sallama. Lallai na faɗa haka, kuma idan ka duba cikin littafin Sheikh Nasiruddin Albani Qiyam Ramadan za ka samu wannan. Illa iyaka guda biyun su suka fi rinjaye wajen inganci sama da shi na ƙarshe da na ambata. Ko dai mutum ya raka biyu ya ta iya ya sallama sannan ya tashi ya kawo raka ɗaya ya ta iya ya sallama, ko ya raka uku a haɗe. Domin shi wancan na raka'a biyu ba tare da sallama ba sannan a kawo ta uku, duk da an tattara an inganta hadisin to amma kuma shine marzu'i ko kuma shine mafi ƙarancin abin da annabi yi, abin da dai furin jaye guda biyu. Wannan kuma yake cewa a jiya bayan an tashi sallah, wannan suka rubutu wanda zai iya ganewa da Allah wanda ba zai wahalar da ni ba sosai. Wanda ke tafi akwai hadisi ingantacce wanda ya tabbatar da faɗan subhanallahi a cikin sallah idan liman ya yi kuskure a sallah, ko kuma sai in bai yi sallama ba ne kaɗai. Ma'ana idan liman ya yi kuskure a cikin sallah, cikin barin wani rukuni cikin rukunan sallah ko ƙetare wani rukuni cikin rukunan sallah, za a faɗakar da shi kuma za a yi amfani da kalmar subhanallah. Ba wai sai lallai in zama ne wurin da ya kamata ya zauna bai zauna ba ya tashi, ko wurin da bai kamata ya zauna ba ya zauna sannan za a yi sallama. To amma idan abin da ya shafi karatun Alkur'ani ne za a tunatar da shi ne karatun, ba subhanallah za a yi masa ba. Idan aka tunatar da shi ya tuna shi kenan, idan ya kasa tunawa shi kuma sai ya ƙetare ya ci gaba da aya ta gaba. Idan ya ƙetare wata aya kuma sai a dawo da shi baya, idan da aka dawo da shi baya ya dawo ya yi shi kenan, in bai dawo ya yi ta ba kuma daidai sallah ta yi. Tunda shi karatun sura din a cikin sallah ba dole ba ne ba. Lalle ne mata su rinka asirta karatun su a inda ake bayyanawa, abin mun sha faɗin wannan. To wato abin da ya shafi sallah tsakanin maza da mata daidai wa daidai suke, sai abin da dalili ya zo ya keɓance mata. In ba mu samu dalili ba dole mu ɗauka matsayin hukuncin su ɗaya. Da haka yadda namiji ke bayyana karatu wurin bayyanawa mace ma za ta bayyana, yadda kuma yake sirrantawa za ta sirranta. Sai dai abin da malamai suka ce idan ya zanto cewa mace za ta yi sallah bi hadarati rijal al-ajanib, ar-rijal al-ajanib, za ta yi sallah a daidai wurin da akwai mazaje da ba mijinta na aure ba, ba kuma ƴan uwanta muharramanta ba, to za ta ɗaga muryarta ne gwargwadon yadda za ta jiyar da kanta, don saboda kada sautin ta ja hankalin wani. Idan mutum zai yi tafiya sai ya bar gari kamar ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1 na rana, sallar azhar zai mata ƙasar ne a kan hanya ko kuwa? Matukar bai sallar azhar ba lokacin da yake gida har ya fita hanya, lokacin da ya fita hanya ya tsaya zai sallah din ƙarfe 2 ko 2:30, ƙasar zai mata, dan a lokacin ta bai fita ba. Wannan shine zance mafi inganci kuma sai su dacewa da sunna.